Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Masha Allah, matasan Niger ta hanyar artist na Niger, Abel Zamani, abun alfahari wanda ya kamata mu dukanmu 'yan ƙasa, musamman ma matasa, mu yi koyi da shi. Idan kuma kuna tuna kira na Baba Tchiani da ya kirayi duka 'yan ta'adda, ya ce ku zo ku aje makamanku a gina ƙasa tare da ku. Akwai 'yan ta'adda da yawa wanda sun ji wannan maganan kuma sun aje makamai. Har yanzu ana zancen ga suna an hidda adadi mai yawa wanda yanzu sun dawo ciki suna rayuwarsu da mutane. Cameroon kuma, Issa Tchiroma ya ce shi ne ya ci zaɓe. Ta yi zan mu gani a karon farko cikin shekara fiye da 40 sabon shugaban ƙasa a Cameroon. Sannan kuma ƙasar Faransa ta ɗauke shugaban ƙasar Madagascar, wai ta ce ta ɗauke shi ne don yana ɗan Faransa. Babban magana. Farko dai, abun alfahari wanda ya kamata gaskiya mu jinjina ma a mawaƙi Abel Zamani da ya yi alƙawali kuma ya cika. Tun da ya yi wani concert a 2020 da ya yi alƙawali, ya ce kuɗin nan da aka samu za a sa su a gina makarantu da su. To a nan gashi nan ya cika alƙawalin shi da class guda, ga ta nan an yi ta alakwal Kwara Kano Nord. Gashi nan an zo ana bikin da ya ba da kilan wannan class kin, abu na jinjinawa. A nan zan mu gani ya yi class ne guda, ya sa mata tabululuka, ya sa mata komi da komi, da shi da abokan aikin shi, ko kuma in ma shi kaɗai ne ya yi abun nan. Wannan darasi da ya kamata mu yi koyi da Abel Zamani gaskiya, bayan mu jinjina mushi, mu gode mushi da wannan initiative da ya ɗauka, shine na cewa 'yan ƙasa mu dukan mu gaba ɗaya kan mu jira wai dole sai mun haɗa wani kuɗi da yawa wanda za mu yi wani babban abu. Nan zancen class guda ake. Idan gobe aka samu wasu matasa, ba dole sai mutum ɗaya ba, gobe aka samu wasu matasa wanda su ma suka haɗa kuɗaɗe kuɗaɗen su suka je suka buɗe wata class guda, za ku gani cikin ɗan lokaci an yi makarantu, an yi lakwal masu gini, maimakon ma lakwal na gidan zanen nan da 'yan siyasa suka bar mu a cikinsu. Ba shi ba kaɗai, wurin yin rijiyoyin ruwa, wurin taimaka ma 'yan uwanmu cikin karkara musamman ma, kai har muna iya zuwa mu riƙa yin likitoci kamar yadda muka gani a kamfanin SOS sun yi likita a infirmary a Agadez. Kira ne muke ma kanmu mu 'yan Nijar, in dai zan mu iya, kuma alhamdulillah Allah ya ba mu hali, mutane da yawa suna da abun hannunsu. To gaskiya lokaci ne wanda yanzu mu tashi mu gina ƙasar mu tare. Yana da kyau mu canza tunani da muke yi kullum, da muka saba kuma da aka koya mana na cewa hukuma ce take yin komi. Wallahi a duka duniya, ƙasashe da suka ci gaba, akwai 'yan ƙasa wanda suke yin abubuwa, makarantu, likitoci, gyaran hanya, amma abubuwa da yawa wanda suke yi don su gyara ƙasarsu da su gyara garinsu. Kira ne nan ga mu dukkan mu 'yan Nijar da mu yi koyi da Abel Zamani a wannan abu da ya yi. Daga Tilaberi kuma da zancen ta'addanci, yanzu nan muna magana wanda suka tuba daga ta'addanci. General Tchiani ya jima yana kiran da cewa duka 'yan ta'adda suna iya ajiye makamansu su zo a gina ƙasa tare da su. To akwai 'yan ta'adda wanda in sun ba da kansu, sun dawo sun sallama kansu ga ƙasa, ba barinsu ake nan da nan a shiga ba, tun da sai an tabbatar da cewa ba za su zama haɗari ba a cikin ƙasa, kuma su ma ba za a zo a same su wani ya zo ya kashe su ba ko kuma ya musu wani abu. To ana yin centre na inda ake taimaka musu su koyi rayuwa kuma su manta abin da suke a can baya. To akwai wani centre wannan guda cikin santurori wanda akwai su wajejen Tilaberi, wajejen Agadez da sauransu. Wannan daga centre na Hamdalaya a Tilaberi, inda aka hiddo mutum 369, shikenan sun ƙare shirye-shiryen su, an tabbatar da su da cewa yanzu su ba haɗari ba ne a ƙasa, kuma an tabbatar da cewa za su shiga su fara rayuwarsu kaman ƙasa. Abu ne wanda shi da kanshi gubernar na Tilaberi ya shugabanci wannan taron. Sannan kuma da suka ƙare wa'annan mutanen guda 369 nan duka, aka ba su wasu abubuwa wanda za su tallafa musu su fara rayuwarsu insha Allah cikin mutane. Gubernar na Tilaberi da kanshi ya kira ya ce yanzu wa'annan mutanen kan mu riƙa ɗaukan su kamar makiya ne, tunda sun tuba sun aji makamai, kuma yanzu suna so yanzu su ƙara gyarawa da a gina ƙasa da su. Anan muke ƙara kiran duka wasu 'yan ta'adda na cewa ku zo ku aje wannan makaman. Ta'addanci ba abun yi ba ne, ta'addanci ba wani abun kirki zai kawo ma ba ko a duniyar nan, ko kuma a je cikin tsautsayi a kashe mutum ya mutu, ya mutu kafiri, tun da 'yan uwan shi musulmi ne yake kashewa. Muke kiran duka wani mai ta'addanci ya aje bindigogin shi, ku zo mu gina ƙasa tare insha Allah. Daga Cameroon, zaɓen shugaban ƙasa, mun gani bayan kwana 2 har yanzu résultat officiel bata hito ba, amma ɗan takara na biyu wanda shine Issa Tchiroma ya hito a cikin ma wata declaration da ya yi a bidiyo, ya ce.
Shine yanzu ya ci zaɓe, kuma yana jiran Paul Biya, shugaban ƙasar Cameroon, ya kiraye shi dan ya mushi barka. A nan ya kirawo duka wasu ma'aikatu ko kuma ma'aikata na cikin Cameroon, sojawa, lauyoyi, jujuna, mahukumta kenan, journalist da duka 'yan Cameroon cikin gida da 'yan diaspora na waje, na cewa yanzu lokaci ne da su riƙe amana kuma su yi ma Cameroon aiki. Ya kira musamman ma wajejen shari'a, ya ce yanzu lokaci ne da ya kamata su yi adalci kuma su fifita intérêt na Cameroon ba intérêt na wasu mutane ba. Anan kenan yana ba da alamar na cewa ka a yi wata murɗa-murɗa na résultat na zaɓe, tun da ya ce shi ya tabbata da duka résultat da suka yi, to shi ne ya ci wannan zaɓe na Cameroon. Mun gani to Paul Biya zai amince da ya faɗi a wannan zaɓe ko kuma mene zai faru cikin 'yan awoyi ko kuma cikin wasu kwana 1 zuwa 2 daga Cameroon, insha Allah. Faransa da Madagascar. Shugaban ƙasar Madagascar, sai muka samu labari na cewa kai tsaye ashe wai Faransa ce ta ɗauke shi da jirgin yaƙi, jirgin sojawan Faransa, nan da nan ta cire shi daga Madagascar ta tayi da shi ko Faransa ko kuma aka tayi da shi La Réunion, tun da kusan Madagascar ne. Har cikin bayani aka tambayi Emmanuel Macron da kanshi a lokacin da ya visit a Egypt jiya, wai da gaske ne France ita ta ɗauke ta hidda shugaban ƙasar Madagascar daga wannan? Wai sai ce shi dai a wannan ba zai ce komai ba. Kenan abu ya tabbata haka nan ne. Labari tabbaci da ya hito duka gidajen jarida sun tabbatar da cewa an Faransa ce ta ba da umarnin aka gudu da shi nan da nan, don kenan ka a zo a riƙe shi, a kama shi, a tabbatar da juyin mulki. Cikin kuma wani rahoto daban, wai sai Faransa ta ce ita dalilin da ya sa ta ɗauke wannan shugaban ƙasar Madagascar kin ƙasar Afirka ce fa, wai sababin da Faransa ta sa ta ɗauke shi, ai wai dan yana ɗan Faransa ne. Mutum ɗan Faransa yana shugabancin ƙasa a Afirka, ya ne haka? Amma kuma gaskiya ne, wannan shugaban ƙasar na Madagascar a shekara 2014 aka ba shi nationalitan ƙasar Faransa, har yana da fasfo na Faransa. Anan shine ya kamata ƙasashenmu mu ɗauki darasi na cewa duka wasu masu nationalité guda biyu a daina barin su su riƙa riƙe, wai ba shugaban ƙasa ba, har ma wasu manyan makamai na cikin ƙasa, tunda mutane ne wanda yawanci yawanci zaka gani su kawai daman ƙwaƙwalwansu wa'incan ƙasashen ne suke so su je su yi ma hidima, ba ƙasashenmu ba. Idan kuma sun yi wani mugun abu kamar yadda ya faru shi wannan shugaban ƙasar Madagascar kin, zaka ga waccan ƙasar tana iya zuwa ta ɗauke shi, amma kayan kumiya wai Faransa ta zo ta ce ta ɗauke shi ne dan yana ɗan Faransa. Kenan wani irin shishigi ne wannan da suke yi a cikin harkan ƙasashen Afirka? Sai daga ƙarshe, yaƙin ƙasar Gaza da ƙasashe masu kiran kansu da Yahudawan nan shikenan ya zo ƙarshe. Ƙasashe guda huɗu a Egypt jiya suka sa hannu a yarjejeniya wanda su ne suke da magana a bisa wannan abun. Ƙasar Amurka, Trump ya sa hannu a yarjejeniyan, sannan ƙasar Egypt, sannan ƙasar Turkiya, sannan ƙasar Qatar. Wayannan ƙasashen su ne suka yi duka abun da ake, kuma su ne dai kam suke kusa da Falastinawa. Sannan mun gani kuma jiyan kafin Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya isa Egypt, ya biya ta ƙasar masu kiran kansu da Yahudawa nan, a can ma an sa hannu na cewa yaƙi a ƙasar, yaƙin da yake faruwa tsakanin Falastinawa da wayannan ƙasashen masu kiran kansu da Yahudawa a cikin Gaza ya zo ƙarshe. Har muka gani na cewa Hamas wanda suke mulki a cikin Gaza sun hiddo da mutanen da suka kama tsawon duka wannan yaƙin da aka yi. Sannan su ma ƙasa masu kiran kansu da Yahudawan sun hiddo mutane da yawa daga cikin kaso sun bayan Falastinawa. Muna fatan wannan shine gaskiyan tafiya na cewa za a yi zaman lafiya, duk da cewa Yahudawa ba su da amana, ba su da alƙawali, amma muna fatan insha Allah dai kam yaƙin nan zai ƙare kuma 'yan Falastinawan nan su yi zaman su cikin lafiya, cikin ƙasar su, cikin mutunci, insha Allah. Labaran ƙasashen mu kenan, sai mu haɗu da ku a sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.